Duk duniya kun taɓa ganin ɗa namiji mai shayar da nono? Kun taɓa gani? Duk barazanan ɗa namiji da kafafan sa in ya isa ya shayar da nono. Eh, mu tambayi su Malam Ismail mana, in sun isa su bismillah su yi kafafa shayar da nono. Ashe muna da amfani a society. Idan an kira mu, sai a riƙa faɗa wa mata mahimmancin nono tun kafin su faɗa, sai halitta doktan doktoci sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Haka ne? That is one. Two, ya fito ya yi ciki, ya ɗauki ɗa wata 9 a cikinsa in ya isa. Haka za mu yi, mu faɗi mu tashi. Ashe ko wannan Allah bai mana gata ba? Haka ne? Mu tashi. Bayan nan mu ne 'yan gata a ibada, because I call it 'yan gata. Haka kawai ana ibada 247, suna ibada, ke kuma haila sai ya zo miki. Haka ne? Sai haila ya zo miki, ki yi relax, ki huta abinki, ci gaba da kwalliya, ki lallanki, ki batse, ki huta. Gata ne daga Allah, ko ba ka ba ne? Su yi in sun isa. Haka ne? Ana nan ki haihu, haka ne? A ciyar da ke nama, a ciyar da ke waye, ki sake hutawa, saboda ana son wannan jinin ya wuce tukunna, ba za ki ibada ba. Aka sake baki gata, idan jinin ya zama jinin ciwo kuma, in jinin ya zama ciwo kuma, sai a ce kuma ki ibada da shi, ai ki je makan ki da shi, ki dawafin ki da shi, ki waye waye. Haka ne? Wannan ita ce mace.